Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imar Allah in kun kasance Allah shi kaɗai kuke bauta masa. To alhamdulillah, mu Allah shi kaɗai muke bautawa. Shi yasa muke gode wa Allah tabaraka ta'ala, ya mana ni'imomi da yawa. Samuwar mu ni'ima ce. Bayan an samar da mu din kuma a yi mu mutane ma, shi ma ni'ima ce. Bayan kasancewar mu mutane, aka yi mu masu hankali. Bayan nan aka yi mu musulmi. Sannan Allah ya ba mu idanuwa, ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu shaƙa, ya ba mu shafa, ya ba mu ɗanɗano, ya ba mu hannaye da ƙafafuwa. Waɗannan duka abin da ya sa sauran 'yan uwa, wato mutane, 'yan uwan mutane ba sa gode wa Allah a kansu, saboda ba siya muka yi ba, kyauta aka ba mu. Amma da a ce ido siya ake, irin godiyar da za a kan ni'imar samuwar ido ba kaɗan ba ce. To amma da yake Allah ne tabaraka ta'ala ya bamu kyauta kuma ya bamu, ba siya muka yi ba, shi yasa da yawa zaka iske mutum bai ma san ma meye wato ni'imar ido ba. Amma duk da haka, da bawa zai kalli makaho, ka kalli makaho ka gani, shi ba laifi yayi ba. Allah tabaraka ta'ala bai bashi idanuwa ba, sandarsa za ta faɗi a gabansa, zai ta lalibe bai ganta ba. Kai kana nesa zaka ce, "Bawan Allah, ga ta nan gabanka." Sannan ga kurma yana zaune ana zaginsa a gabansa, baya jin abin da ake faɗi. Ga bebe yana so ya magana ya kasa, balle ya karatun Qur'ani, balle ya zikiri, balle ya salati, balle ya wasu abubuwa. Amma kai gashi kana da magana, kana karatu, kai zikiri, kai salati, in ka ga dama kai ƙarya, kai gulma, kai tsegumi da sauransu. Sannan ga hannaye, wani kuturu ne kuma ba laifi yayi ba. Kai kuma ba wani ibada kai ba, ba wani abu ka bayar ba, Allah ya baka yatsu. Ga kafafuwa, wani gurgu ne. Kai, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za mu zauna mu dinga lissafa kuma muna kidaya ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya mana, ba za su kidayu ba. To alhamdulillahi, mu mun duba, mun hango, mun lura, duk cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya mana, babu kaman samuwar an-ni'matul kubra alal alam, babu kaman ni'imar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shine akbaru ni'imatin. In ba dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da mutuntakan mu bata amfanar da mu ba. In ba dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da ganin mu bai amfane mu ba, da jin mu bai amfane mu ba, da hannun mu bai amfane mu ba, da kafafun mu ba su amfane mu ba, da zuciyoyin mu ba su amfane mu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yazo ya gyara rayuwar mu baki ɗaya. Yadda yazo ya tsaftace zamani ya gyara shi, haka yazo ya gyara mutanen zamanin baki ɗaya. Kuma ila yawmil qiyamati, duk wanda kaga ya halaka ya saba masa sallallahu alaihi wa sallama. In ba dan shi ba, da babu mutumin kirki ko ɗaya a duniya. Da ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da babu ustaz, ba muallim, ba sheikh, da kowa ka gani.